بحر السماحة والصفاء يرويه أصحاب كرام.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yau muna 27 ga watan Rajab, hijira tana 1435, wanda shine daidai da 26 ga watan 5 shekara ta 2014 miladiya. Muna wa a rana ta Litinin, inda muke a masallacin Abdurrahman bin Auf wanda yake unguwar Rijiyar Lemo a garin Kano na Jamhuriyar Tarayyar Najeriya, inda muke gabatar da karatun littafin Al'adabul Mufrad na al'imam Abi Abdullah Muhammad bin Ismail al-Bukhari. Wannan shine darasinmu na biyu. In ba a manta ba, a darasinmu da ya gabata mun yi kamar gabatarwa ne akan wannan littafi na Al'adabul Mufrad da kuma ɗan takaitaccen tarihi na shi Imamul Bukhari da kuma yadda aka yi aka tattara sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har zuwa wannan lokaci da muka zo muka same ta an rubuta ta a cikin littattafai. To malam zai fara karatun littafin, zai fara littafinsa da cewa Bismillahir Rahmanir Rahim. Yace babun qauluhu ta'ala wa wasaina al-insana biwalidayhi husna. Malam ya ce Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin gai. Malam ya ce babun, wannan babi ne da yake bayani akan faɗin Allah maɗaukin sarki wa wasainal insana biwalidayhi, mun yi wa mutum wasici da mahaifansa husnan, da ya kyautata musu. Ma'ana mun yi wa mutum wasici da ya kyautata wa iyayensa. Wannan wani ɓangare ne cikin aya ta 8 da ke cikin suratul Ankabut, inda ƙarashin wannan aya shine Allah maɗaukin sarki yana cewa wa wasainal insana biwalidayhi husna wa in jahadaka litushrika bima laysa laka bihi ilm fala tuti'huma ilayya marji'ukum wa unabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Allah madaukin sarki yana horar da yayi kira zuwa ga dukkanin kowane musulmi namiji da mace cewa yayi masa wasici da ya kyautata wa iyayensa. Sai Allah madaukin sarki ya ce amma an suka yi yaƙe ka, suka nemi su tirsasa ka akan kai shirka da ni akan abin da baka da ilimi a kansa, fala tuti'huma, kada kai musu biyayya. Ilayya marji'ukum, Allah ya ce makomaku tana gare ni, wa unabbi'ukum bima kuntum ta'malun, in ba ku labarin abin da kuka kasance kuna aikatawa. Da haka wannan aya za mu ga a dunkule tana mana wasici ne zuwa ga kyautatawa iyaye. Yasa kuma malam a littafin sai ya fara abin da ya fara da shi na alaka tsakanin mutum da mutum, sai fara da iyaye. Domin me? Ba wanda yake da girman haƙƙi a kanka bayan Allah maɗauki sarki kamar iyaye. Yasa kun ga dama ai sunan littafin Al'adabul Mufrad. In aka ce al'adab shine ka faɗi duk abin da yake ya dace mai kyau na magana, kuma ka aikata abin da yake ya dace mai kyau na aiki, shi ake cewa al'adab. Al'adab a wani sa'in kuma zaka ji an ce makarimul akhlaq, shine kyawawan ɗabi'u da wata sigar daban. Wani sa'in kuma a ce kai duk abin da ka san mai kyau ne, shi ake cewa al'adab. Kamar da Alhafiz bin Hajar ya ta'arifin sa a cikin littafinsa Al-Fathul Bari, sharhin Sahih Bukhari. Dan haka a nan sai malam ya fara da wa ya kamata ka kyautatawa, wace ɗabi'a a matsayinka na musulmi ya kamata ka siffanta da ita. Shine sai aka ce kyautatawa iyaye.
Musan da iyaye su ne sanadiyar zuwa mutum zuwa duniya, da uwa mahaifiya da kuma mahaifi, su biyan nan ana nema ka kyautata musu. Yasa a cikin ɗaya ayar Allah madaukakin sarki yake cewa a cikin suratul Ahqaf: wa wasayna al-insana bi walidayhi ihsana, hamalathu ummuhu kurhan wa wada'athu kurha, wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahra, hatta idha balagha ashudda wa balagha 40 sana qala rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardah wa aslih li fi dhurriyyati inni tubtu ilayka wa inni minal muslimin. Allah ya kare mana wasiya a cikin waccan aya cewa mun wa mutum wasici da ya kyautata wa iyayensa. Da haka kuma a cikin suratul Isra Allah ya kara bayani cewa wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidayni ihsana. Allah ya hukunta cewa kada a bauta wa kowa sai shi, sai kuma ya ce ka kyautata iyaye. To sai Imam al-Qurtubi a cikin tafsirinsa yake cewa tunda Allah ya hada bauta gare shi, ce a bauta masa shi kadai, sannan sai ya zo ya hada da kuma biyayya ga iyaye. Wannan yana nuna mana cewa ashe haƙƙin iyaye yana da matuƙar girma, tunda kun ga Allah sai ya hada bauta masa kada ya shirka da shi da kuma haƙƙin iyaye. Dan haka ko iya nan aka tsaya ina nuna mana cewa haƙƙin iyaye yana da girma. To a kuma a cikin waɗannan ayoyin guda uku sai Allah ya bayanin cewa haƙƙin iyaye, kyautata musu nan za ka kyautata musu ne ta kala biyu. Kyautata wa iyaye ya ƙunshi yanayi guda biyu ko iri biyu ne. Akwai kyautata musu da aiki, kai musu duk wani aiki da yake nuna cewa kana tausayin su, kana kyautata musu. Sannan kuma wajen magana, in za ka yi musu magana, kai musu magana ta ladabi da kuma kyautatawa. Kun ga can Allah ya ce wa wasu insana bi walidayhi husna, mun yi wa mutum wasici da iyayensa cewa ya kyautata musu. In aka ce wasiya shine an umarce ka da yin abun ta hanya a yi maka wa'azi kuma a tsoratar da kai cewa in baka yi ba wani abu mummuna zai iya samun ka. To Allah yana gaya mana anan cewa yana umartar mu da mu kyautata wa iyaye, domin idan ba mu yi ba ƙarshen abin zai zama mara kyau gare mu. To don haka a wannan ayar sai Allah ya ce cikin suratul Isra cewa imma yablughanna indakal kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumu uffin wala tanharhuma wa qul lahumu qawlan karima. Ko dai ɗaya daga cikin su in ya zamanto ya tsufa yana tare da kai, ko su biyun duka, sai Allah ya ce fala taqul lahumu uffin, kada ka sake ka gaya musu wata magana da take nuna cewa ka nuna ƙosawarka, sannan kuma kake musu tsawa ko ka hantare su ko ka kyare su. Allah ya ce wa qul lahumu qawlan karima, ka gaya musu magana, magana ta girma. Kun ga wannan sai ke nuna mana kenan ashe wajen magana da iyaye, in za ka yi magana da iyaye to akwai wani ladabi da ake so na musamman da za ka yi da su. Haka na wajen abin da za ka yi musu na aiki. Kun ga sai ayoyin suka tattara cewa za ka yi wa iyaye biyayya da jikinka, ka yi musu aiki mai kyau, sannan kuma wajen magana da su. To shi sa a wannan littafin Imam Bukhari akan iyaye sai da ya kawo babi babi wajen guda 24. Iyayenka ya halatta kai musu kaza, iyayenka bai halatta kai musu kaza ba, iyayenka ya halatta kai kaza. Haka haka ya taho sai da ya kulla babi babi wajen guda 24. Wanda ƙarshe na ƙarshe abin da ya magana a kansa shine in za ka faɗi sunan babanka, shin ya halatta ko kuma abu ne mai kyau ka faɗi sunan babanka gatse gatse, kamar sunan babanka Salim ka ce Salim, ko sunan mahaifiyar mutum sunanta Khadija ka ce Khadija, shin wannan ya dace da ladabi? Za mu zo mu ji cewa bai dace ba ka kira sunan mahaifinka gatse gatse, kamar da za mu zo kan wannan babu. Don haka ashe kenan za mu zo mu karanta abubuwa da dama da suka ƙunshi biyayya ga iyaye da kuma kyautata musu. To don haka wannan ayar da malam ya fara kawowa, wa wasainal insana bi walidayhi husna, mun yi wa mutum wasici da iyayensa da ya kyautata masa, da ya kyautata musu. Allah ya ce in suka yi jayayya da kai, mana suka yaƙe ka akan cewa suka tirsasa ma cewa sai ka yi shirka da ni, to fala tuti'huma, kada kai musu biyayya. Ashe kun ga inda ba a yi wa iyaye biyayya shine me? In suka umarce ka da abin da yake saban Allah ne. Kamar yadda manzon Allah sun yake cewa la ta'ata li bashari, la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq. Ba a yi wa wani abin halitta biyayya in dai za a saba mahalicci.
Da haka ashe kenan iyaye a kowane yanayi suke za ka yi musu biyayya, ko da kafirai ne, za mu zo mu karanta, ko da iyayen kafirai ne, to haƙƙin kyautatawa na kai musu magana mai taushi, sannan kuma ka hidimta musu da jikinka da dukiyarka, duk haƙƙinsu ne ka yi musu haka. Amma sai dai ba za ka biye musu akan abin da suke kai na kafirci ba. To wannan ayat ta sauka ne, ita wa wasanar insana bi walidayhi husna ta cikin suratul Ankabut, ta sauka ne akan wani sahabi da ake ce masa Sa'ad, Sa'ad ibn Abi Waqqas, Sa'ad dan Abi Waqqas. Wannan Sa'ad dan Abi Waqqas yana daga cikin waɗannan mutanen da suka fara shiga musulunci. Wasu na cewa shine na bakwai a duk duniyar nan a cikin wanda suka fara shiga musulunci. To ya kasance yana da mahaifiya, kuma yana tsananin biyayya ga mahaifiyarsa. To babarsa sai take cewa lalle sai ya daina addinin da yake. Sai take kafa masa hujja da cewa ba ka ce addinin naku an ce a dinga biyayya ga iyaye ba? Yace ƙwarai kuwa. Tace to ai ni mahaifiyarka ce, don haka kai mun biyayya ka daina wannan addini, tunda na umarce ka kada ka bi wannan addinin. To shine sai Allah ya saukar da wannan aya cewa a'a, iyaye suna da iyaka. Idan dai iyaye za su umarce ka akan kai shirka da ni, to kada kai musu biyayya. Shi yasa Sa'ad dan Abi Waqas, wannan mahaifiyarsa ta kasance ta yajin macin abinci, ta koma sai dai saboda tsananin yunwa sai dai su dinga buɗe bakin ta haka, su buɗe bakin da su ɗura mata abincin, amma ta ƙi ci. Da ƙarshe dai ya zo ya same ta ya gaya mata cewa da tana da rai 100, wannan ya fita a ɗauko wannan asa, wannan ya fita a ɗauko wannan asa, ba zai ba wannan addinin ba. Daga nan sai ta haƙura, amma dai bata musulunta ba, amma dai ta haƙura saboda ta san irin tsananin biye da yake mata, amma bai gaya mata haka. Dan kun ga kenan hujja ce akan cewa idan mutum iyayensa suka neme shi cewa yi wani abu da yake ya saba Allah, to ba zai yi ba. Amma kuma me kai ya ɗauka kuma haƙƙin kyautatawa da kuma haƙƙin yi musu biyayya kuma ya saraya, a'a, wajibi ne musu biyayya, wajibi ne kyautata musu. To malam sai ya fara da hadisi na farko, ya ce akhbarana Abu Nasr Ahmad ibn malam sai akhbarana Abu Nasr Ahmad ibn al-Hasan ibn Hamid bin Harun ibn Abdul Jabbar al-Bukhari al-ma'ruf ibn Nayyazaki. Malam ya ce Abu Nasr ya ba mu labari, wanda shine Ahmad ibn al-Hasan, shine Ahmad dan Hasan bin Hamid dan Hamid bin Harun dan Harun bin Abdul Jabbar dan Abdul Jabbar al-Bukhari, mutumin Bukhara, al-ma'ruf ibn Niyazaki, wanda aka sani da Ibn Niyazaki. Ma'ana wannan abin da za mu karanta shi ake cewa isnad, ma'ana ka faɗi mutanen da suka gaya ma magana har zuwa wanda ya faɗi maganan nan. Wannan abun da ake cewa isnad, ka jero mutanen da ka ji magana daga wajensu har zuwa wanda ya faɗi wannan maganar. Allah ya girmama al'ummar manzan Allah su salama da wannan abu, wanda wannan isnad ɗin shine ya ba sunnan manzan Allah sama kariya ta hana masu ƙarya su yi ƙarya. Domin duk wanda ya ce wane ya gaya mun, sai an bincika an ga cewa to ka taɓa haɗuwa da wannan wanan da ka faɗa, sannan wanan nan da ya gaya ma shi ma wannan abin da ya faɗa ya ga wannan abin ko ya ji, har zuwa kan wanda ya faɗi wannan maganar. Shi yake cewa isnad, shine silsilatul rijal al-musila ila al-matan, jerin gwanan mazajen da zaka faɗa, mutanen da zaka faɗa kafin ka faɗi maganar da kake da awon cewa ka sani. Shi yasa wannan isnadin addini ne. Abdullahi ibn Mubarak yana cewa al-isnadu min ad-din, walau la isnad laqala man sha'a ma sha'a. Wannan isnadin da kuke gani addini ne, ba dan shi ba da shi kenan duk wanda ya ga dama ya faɗi wata magana sai ya faɗa. Amma saboda shi duk wanda zai faɗi magana sai ya ce malami na wani ne ya gaya mu, shi kuma malamin sa wani, har zuwa kan wa, zuwa kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin me? Domin kai da kake faɗan wannan magana a lokacin ka, Imam al-Bukhari lokacin shekara ta 266 da 56 ya mutu. Kaga an haife shi shekara ta 194 hijiriya, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga tsakaninsu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai shekara 190. To kaga kenan in ya ce manzo Allah sama ya ce, waye ya gaya masa? A yana buƙatar ya faɗi wanda ya gaya masa ko? To don haka sai ya ce malamin sa wane ya gaya masa, shi kuma malamin sa wane ya gaya masa, har akai kanwa kan sahabbai.
Kaga ba magana ka zo ka ce a mafarki ka ji ko a mafarki an gaya ma kaza. Dama da ka ji an fara magana cewa ai a mafarki an ce mun kaza, to ana so a shigar da ƙarya kenan. Amma a zahiri ka faɗi wanda ya gama magana na har zuwa kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka kenan wannan isnadin shine garkuwar da wannan al'umma ta riƙe, wanda ya kare sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga barin a shigar da abin da baya cikin sunnar. Shi sa Muhammad bin Sirin yake cewa kanu la yas'aluna 'anil isnad, falamma waqa'atil fitna qalu sammu lana rijalakum, wa yunzaru ila ahli sunna fa yu'khadhu hadithuhum, wa yunzaru ila ahli al-bid'a fala yu'khadhu hadithuhum. Muhammad bin Sirin yake cewa da ba a tambayar isnadi a zamanin sahabbai, tunda sahabbai su isu ne. Sahabi zai ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mun kaza, sai a gasgata shi, shi ma ɗaya sahabin ya faɗa, saboda me? Duk sun rayu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To amma da aka fara samun masu ƙarya a zamanin tabi'ai, da haka sai zamanto cewa haka dole me, sai zamanto dole a dinga tambaya game da isnadi. Da haka shi yasa Abdullahi dan Abbas yake cewa a wani hadisi yake cewa kunna idza sami'na rajulan yaqulu qala rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, ya ce ibtadaratu absaruna wa asghanna ilayhi bi'adhanina, falamma rakiba an-nasu as-sa'ba wadh-dhalul lam nakun na'khudh illa amman na'rif. Yace a da in muka ji mutum ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza, ya ce sai ku ga muna rigirgen mu gan shi kuma mu saurare shi, tsaya mu saurare shi. Amma da mutane suka fara yin ƙarya, sai ya zamanto cewa ba ma karɓa hadisi sai ga wanda muka sani, ma'ana sai in mun san sahabi ne wannan. Da haka dole a kawo wani abu da zai kare hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gabarin a shigar da ba abin da baya ciki. Yasa suka sunnanta maganar isnadi cewa sai ka faɗi wanda ya gaya ma, dan tunda baka taɓa ganin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wani ne da ya gaya maka, kai baka taɓa ganin annabi ba sallallahu alaihi wasallam, to tabbas wani ne ya gaya ma. To waye wannan din da ya gaya maka? Sai ka faɗe shi, shi kuma sai a bi shi a ga cewa abubuwa guda biyu, shin shi adali ne? Sannan kuma abu na biyu, shin wannan abin da ya ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, shin ya riƙe? Dan za a iya samun mutumin kirki ne amma ba shi da hadda, bai riƙe ba. Shi sa manzan Allah sallallahu yake cewa naddara Allahu mri'an sami'a maqalati fawa'aha thumma addaha kama sami'aha fa rubba muballighin aw'a min sami'in. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah ya haskaka mutumin da ya ji magana ta sai ya haddace ta, sannan ya je ya isar da ita kamar yadda ya ji ta. Sai ke cewa domin ta yiwuwa wani ma da za a gaya masa ya fi fahimtar maganar fiye da wanda ya ji maganar ma. Don haka a nan ya zamanto cewa malamai suka sunnanta maganar cewa sai ka haddace abin yadda ya kamata, sai kuma ka zamanto adali, wanda wannan wani babi ne mai faɗi da insha Allah a cikin karatukanmu na gaba za mu bayani a kansa cewa duk mai riwayar hadisi an shaɗanta masa cewa sai ya zamanto dhabitan wa adlan, sai ya zamanto adali kuma ya kiyaye abin da zai rawaito. Da haka waɗannan shine isnadin za mu dinga karantawa, wani ya ce kaza, wani ya ce kaza, wani ya ce kaza, har zuwa kan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To duk mutumin da kaji an faɗa ɗin nan akwai tarihinsa a rubutacce, tarihinsa da sanda ya fara karatu, da malaman da ya karatu a wajensa, da wanda suke karatu a wajensa, da kuma lokacin da ya rasu, da ma lokacin da ya fara karantarwa. Saboda me? Saboda a kiyaye sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shi sa malai ya ce akhbarana Abu Nasr, ya ce Abu Nasr ya zantar da mu, wanda shine Ahmad bin al-Hasan bin Hamid bin Harun bin Abdul Jabbar al-Bukhari al-ma'ruf bi ibn Niyazaki, wanda aka sani da Ibn Niyazaki. Qira'atan alaihi, an karanta masa ne, fa aqarra bihi, sai ya tabbatar da wannan abu. Me ma'anar qira'atan alaihi? Kun san malaman hadisi suna da hanyoyi na ɗaukar ilimin hadisi. In ka je zaka ɗauki ilimin hadisi, to akwai hanyoyi na koyon ilimin hadisi, na koyon karatun. Imma dai as-sama, hanyoyin guda takwas ne. Akwai as-sama, akwai al-qira'a, akwai al-ijaza, akwai al-munawala, akwai al-kitaba, akwai al-i'lam, akwai al-wasiyya, akwai al-wijada. In ka je zaka ɗauka, in ma dai ka zauna gaban malami, malami yana faɗa, ko kuma kana rubuta kana ji, ko kana ji kana rubuta, wannan ya fi kowanne.
Kaga malamin da yake faɗa ko ce malami na wani ya gaya mu, shi ko malamin sa wani, har zuwa kan manzon sama cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza. Ka kana ji kenan. Akwai kuma alqira'a, ita ce wadda muke yin, wanda ta zo a wannan hadisi. Kai zaka je ka rubuto hadisan kamar wannan littafin yanzu. To lokacin Imam Bukhari, tunda ya rubuta littafin, kuma littafin ya wawwatsu, wannan ya rubuta, wannan ya rubuta, wannan ya rubuta, amma ka taɓa jinsa a wajen Imam Bukhari? Ko Imam Bukhari ya taɓa koya ma shi? To sai ka rubuto littafin, sai ka zo wajen Imam Bukhari, yau za ka yi hadisi 10, sai ya ce ka ce babun wa wasainal insana bi walidayhi husna. Sai ce eh, haka nace. Yana kana karantawa yana tabbatarwa ce haka nace. Kaga wani ya iya zuwa nan ya ce babun wa wasainal insana bi walidayhi ihsana, sai ce a'a, ba wannan ayar na faɗa ba, husna nace, saboda ta cikin Ankabut, ta cikin Suratul Ahqaf ita ce ihsana. Sai ka dinga karanta masa ina cewa eh, haka ne, kana gyara inda ya ce ka gyara. To in kai haka shine ka ɗauki karatun a wajensa. Kaga wannan shine ka karanta masa ko shine fa aqarra bi, sai tabbatar. To irin ta wannan malamin ya zo a wajensa. Ragowar kuma shine ijaza da munawala da kitaba da ilam da wasiya da wijada, wanda su ma a hankali cikin karatunmu za mu zo mu bayani akan abin da suke nufi. Yace qadima alaina, ya zo wajenmu, hajjan, ina mai aikin hajji, fi Safar, a cikin watan Safar, sanata 370, shekara ta 70 da 300, ma'ana shekara ta 370. Kun ga wannan dan a nuna ma cewa an kiyaye abun. Kamar da an kiyaye abun, malaman hadisi saboda tsananin tabbatar da cewa abin da suka faɗa ma gaskiya ne, wani sa'in sai an gaya ma ga shekarar da muka haɗu. Shi yasa za ku ga cewa malamai suke kiyaye duk rawi, ake ƙoƙarin a kiyaye wata shekara ya mutu, dan kada wani ya zo ya ce wannan malamin ya gaya masa wata magana, kuma da halin malamin ya mutu kafin lokacin. Kamar yanzu ne mutum ya ce a ai mu ɗaliban Malam Jafar ne, Allah ya ji kansa, ai Malam Jafar ya koya mana tafsiri, ya mana kaza, sanda muna karatu a wajen Malam Jafar a lokacin ni na je wajen malam ce sanda na haɗu da Malam Jafar, na haɗu da Malam Jafar ne 2009, ya karantar da mu hadisai har zuwa 2011, sannan na bar wajensa. Ya ta kawo mana labarai cewa ai Malam Jafar ai mutumin kirki ne, ya ce kaza, ya ce kaza. Sai mu ce Allah gafarta malam, ka ce ka haɗu da Malam Jafar 2009, shekara ta 2009, ai Malam Jafar ai an kashe shi ne shekara ta 2007. Ka kai tsaye ƙarya yake kenan. To shi sa ga suke faɗan wannan abin, su ce maka a shekara ta kaza, saboda me? In an biyo tarihi za a san cewa eh, tabbas a wannan shekarar malamin yana raye. Qala, ya ce akhbarana Abul Khair, ya ce Abul Khair ya zantar da mu, Ahmad ibn Muhammad ibn al-Jalil, Ahmad dan Muhammad dan Jalil ibn Khalid dan Khalid, Khalid ibn Hurayth dan Khalid dan Hurayth al-Bukhari, mutumin Bukhara, al-Karmani al-Abqasi, al-Karmani al-Abqasi. Yake cewa al-Bazzar sanata 322 wa 300, shi kuma a shekara ta 322. Kala, shi kuma ya ce haddathana Abu Abdullah, shi kuma ya ce Abu Abdullah ya zantar da mu, Muhammad bin Ismail bin Ibrahim al-Mughira bin al-Mughira, Muhammad dan Ismail dan Ibrahim dan Mughira bin al-Ahnaf dan Ahnaf al-Ju'fi al-Bukhari. Wannan shine sunan Imam al-Bukhari cikakke. An ce ma sunan Imam al-Bukhari, sunansa Muhammad bin Ismail bin Ibrahim ko bin al-Mughira bin al-Ahnaf al-Ju'fi al-Bukhari. Qala haddathana Abu al-Walid, ya ce Abu al-Walid ya zantar da mu. Imam al-Bukhari ne ke cewa Abu al-Walid ya zantar da mu. Waye Abu al-Walid? Shine Hisham bin Abdul Malik al-Bahili at-Tayalisi, shine Abu al-Walid. Kun ga ana iya faɗa alkunyan mutum saboda mai mutum ya fi shahara da alkunya ko laƙabi. Alkunya shine a dangana ka da sunan ɗanka, kamar a ce baban Maryam, ko a ce baban Hussein, ko a ce baban Ibrahim. Yawanci mutum yana yin alkunya ne da ɗansa, babban ɗansa, ko kuma tun yayanka a ce ma baban wani, shine alkunya, ko baban wanci. Akwai kuma laƙabi, laƙabin da za a sa maka ko na sana'a ko kuma na sunan rana, kamar a ce ɗan Larai ko ɗan Ladi, kaga laƙabinka ne, ko kuma a samu wani suna a ce ma Damuna, duk kaga laƙabi ne. Ko a ce ma misali a mai kifi ko mai karas, kaga an maka laƙabi da me? Da sana'arka. Amma wani ya fi shahara da wannan ɗin.
Wani ka je gidansu sunansa Ibrahim, kai ta cewa Ibrahim Ibrahim, ba sani ba, sai ka ce Ɗanladi, an fi saninsa da wannan. To shi wannan ya fi shahara da alkunyarsa Abul Walid. To ya sunansa? Shine Hisham bin Abdul Malik. Qala, ya ce haddathana Shu'ba, ya ce Shu'ba ya zantar da mu. Wannan Shu'ba din dole mu dan tsaya a kansa saboda malamin hadisi ne babba. Suna daga cikin wannan suka sadaukar da rayuwarsu wajen ƙoƙarin kiyaye sunnan manzon Allah sallama da cire ƙaryar da ake a cikin sunna. Sun ba da lokacinsu, sun ba da rayuwarsu, sun yi ƙoƙari, ƙoƙarin da ba zai taɓa misaltuwa ba saboda Allah maɗaukin sarki. Ba wai albashi ake ba su ba, ba wai don neman duniya ba, ba wani wanda yake ba su albashi, ba kuma wai wani abu da suke na neman kuɗi da wannan ilimin, kawai suna yi ne saboda me? Saboda Allah maɗaukin sarki. Yasa Shu'ba malam, in ka ji an ambace shi a cikin malaman hadisi, to amirul mu'mini ne a hadisi, ma'ana sarki ne a hadisi. Shine Shu'ba bin al-Hajjaj Abu Bastam al-Wasiti al-Basri, summa al-Basri. Malamin hadisi ne babba, kuma yana da hadda hadisai da yawa, yana da hadda ta ban mamaki. Za ka samu mutane malaman hadisi da suke da hadda ta ban mamaki. Ya yi yawo garuruwa wajen tattaro hadisin manzan Allah salama, kuma a zamaninsa ba kamar shi, babu kamar shi a zamaninsa wajen ilimin hadisi. Shi sa ake ce masa amirul mu'minin fil hadith. Ya mutu a shekara ta 160 da hijira. Saboda haka idan muna cikin karatu za mu dinga ɗan kawo tarihinsa, saboda me? A nan ne za ka dinga ganin falalar yadda ma'ana kai irin girman ƙoƙarin da ake na tace sunnan manzon Allah sallallahu alaihi. To sai Shu'ba yake cewa qala haddathana, qala al-Walid bin al-Aizar akhbarani. Shu'ba ya ce al-Walid bin al-Aizar akhbarani. Kun ga sai fara kawo sunan mutumin kafin me? Kafin ya ce akhbarani din. Wanda a ka'ida za mu ce haddathana ko? Cika ce haddathana Musa, kamar da ya ce haddathana Abul Walid ko? Za mu ce haddathana Umar, haddathana Shu'aib. Amma shi Shu'ba wani sa'in sai ya fara faɗa sunan mutumin, sai ce Shu'aib akhbarani ko Shu'aib haddathani. Sai ya fara kawo mutumin, sai ce a Muhammad shi ya gaya mu. Me kun ya ce Muhammad? Kaga kamar da muke faɗa da Hausa, da Hausa sa muke yi, kamar ka ce Umar ya gaya mu, sai ka fara kawo sunan mutumin ko? Amma a Larabci kana iya yin kala biyu. Kana iya cewa Umar ne ya gaya mun, ka fara faɗa sunan mutumin, ko kuma ka ce ya gaya mun Umar, haddathani Umar. Ya ce na ji Aba Amru Shaibani, samitu Aba Amru Shaibani yaqul haddathana sahibu hadhihi dar. Ya ce ma'abocin wannan gidan ya zantar da mu. Wa au ma abiyadihi, ya nuni da hannunsa, ila dari Abdullah, zuwa gidan Abdullahi. Idan aka ce Abdullahi, wannan tabi'in Aba Amru Shaibani shine yake cewa ya nuna gidan Abdullahi, ya ce Abdullahi ya zantar da mu. Sahabi ne daga cikin sabon manzon Allah sallallahu alaihi. So da yawa a cikin wannan littafin Al-Adab al-Mufrad, ko a cikin Sahih Bukhari, ko a cikin da yawa daga cikin littafan hadisi na manyan manyan malamai, idan ka ji a cikin sahabbai sun ce Abdullahi kawai aka yi shiru, to ana nufin Abdullahi bin Mas'ud. Allah ya kara masa yadda da shi, Allah ya kara masa yadda. Amma ragowar zaka ji an ce Abdullahi bin Umar, Abdullahi bin Abbas, Abdullahi bin Amr bin As. Amma an ka ji an ce Abdullahi cikin sahabbai kawai an yi shiru, mafi yawanci ana nufin wa? Abdullahi bin Mas'ud. Saboda me? Shi a cikin sahabbai masu suna Abdullahi shi dattijo ne, amma ragowar samari ne. Akwai Abdullahi bin Abbas, Abdullahi bin Umar, Abdullahi bin Amr bin As, Abdullahi bin Abubakar ko? Sannan akwai Abdullahi bin Zubair. Waɗannan duk samari ne, amma shi kuwa nan dattijo ne, yana cikin dattijai. Sai yake cewa ma'abocin wannan gidan shine Abdullahi dan Mas'ud. Yace na tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, sa'altu nabiyya sallallahu alaihi wasallam, ayyul amali ahabbu ila Allah azza wa jal, wani aiki ne yafi soyuwa a wajen Allah mai girma da buwaya? Qala, sai ya ce as-salatu ala waqtiha, yin sallah akan lokacinta. Qultu, sai na ce da shi, thumma ayyu, sannan kuma sai me? Qala birrul walidain, sai ce bin iyaye. Qultu thumma ayyu, sannan sai na ce kuma sai me? Qala thumma al-jihadu fi sabilillah, sannan yin jihadi a bisa tafarkin Allah. Qala, sai ya ce haddathani bihinna, ya zantar da ni su.
Mana ya gaya mana waɗannan maganganu. Wala wistadattuhu, da na nemi ya ƙara mun, lazadani, da ya ƙara mun wasu. Wannan shine hadisin mu na farko a wannan littafi da yake nuna mai falalar a iyaye. Amma mai isa malam bai fara cewa kawai an Abdullahi bin Mas'ud ba, sai ya fara da me? Ya ɗauko isnadin. Shine muka faɗa a darasinmu da ya gabata. Duk littafin hadisi in ka karanta, duk wani hadisi in ka ji shi, to ana faɗar sunan sahabin da ya rawaito hadisin ne dan a taƙaice mashi. Amma duk wani hadisi da ka sani yana da isnadi. Ba wani hadisi da ba shi da isnadi. In kuka hadisi ba isnadi, to hadisin ƙarya ne. To me yasa za ga in ka ɗauki yanzu Bulugul Maram kamar da Riyadus Salihin, za a ce ma a farko ko an Amirul Mu'minin, ko a ce an Abdullahi bin Mas'ud, ko an Abdullahi bin Abbas, ina isnadin? In ka ɗauko Bulugul Maram shi ma za a ce ma an Ibn Umara, ko a ce an Aisha radiyallahu anha, ina isnadin? Abin da yasa dan a taƙaice ma shi, a taƙaice ma hadisin ne yasa aka shafi isnadin. Amma a ƙarshen hadisin za a ce ma rawahul Bukhari misali, ko rawahu Muslim. Ana nufin in kana son ka sami isnadin sa, ka koma cikin Sahih Bukhari ko ka koma cikin Sahih Muslim. An gane ko? Har zaka ji wasu littafan ma a ce rawahul Baihaqi, rawahu Dailami, rawahu Ibnu Adi. To duk ana nufin in kana so ka ga isnadin hadisin, ka koma ina? Ka koma cikin Sunan Baihaqi ko ka koma cikin Mu'jam Tabarani, zaka samu wannan hadisi, zaka samu wannan isnadin. Amma duk wani hadisi yana da isnadi. Wannan shine abin da yasa za ga cewa a cikin littafai wani sa'in ba a faɗar me, ba a faɗar isnadin nan. Amma duk hadisi da isnadi. Akwai ma littafin da zaka ji an ce kai qala sallallahu alaihi wa sallam, ba faɗi sunan sahabi ba. Ana nufin in ka je inda aka ce rawahu wane, kamar a ce ma rawahu Muslim, to in ka je cikin Sahih Muslim zaka samu hadisin da isnadinsa. An gane ko? Akwai kuma wanda ba a faɗi isnadin, ai ba a faɗa wanda ya rawaito, kawai za a kama hadisin ne tsuransa. Kamar a ce ma kawai qala sallallahu alaihi wasallama innamal a'malu binniyat, sai ai shiru, ba a san cewa rawahu wani ba. Kaga a lokacin ana buƙatar sai ka je me, dole sai ka je ka nemo wanda ya rawaito, sai ka samo sahabin, kuma sai ka samo mai wanda ya rawaito hadisin. Dan ta wanda ya rawaito hadisin ne zaka san isnadin hadisin. To amma gaskiya malamai ba su cika yin, ba sa yin haka. Su kama hadisi inda littafi ne aka wallafa na hadisi, ba za a kama hadisi ba ko da an cire isnadin, sai an kama wanda ya rawaito hadisi. Illa dai suna da wata hanya da suke sai su taƙaice wanda ya rawaito hadisin. Sai kana da ilimin hadisi za ka gane haka. Yanzu wanda ya ɗauki littafin Aljami'u Saghir ko Aljami'ul Kabir na Imam Suyuti, ya kawo hadisan sai ya jera su ala hurufi abjada ko ala hurufil hija, sai ya musu tsarin hurufil hija'iyya. Kamar ya tsarin hurufil hija'iyya, in ya zo sai ya ce maka alifun ko alhamza, sai dinga kawo duk hadisin da ya fara da alhamza, sai ya ce innamal a'malu binniyat, ko a habib habibaka haunan ma asa an yakuna baghidaka yawman ma. Sai ya ce misali ijtanibu sab'a al mubiqat. Duk hadisin da ya fara da alhamza sai ya gama kama su, sannan sai ya koma ba'u, sai dinga kama masu ba'u, masu ba'u. To amma yadda yake, duk sanda ya kawo hadisi, a ƙarshen hadisin ba zai ce ma rawahu kamar Bukhari, Muslim, Abu Dawud, Tirmidhi, Nasa'i, Ibn Majah ba, tunda haka muka saba ji ko. Kawai in ya tashi ƙarshe in ya ce ma kamar innamal a'malu binniyat, manzo Allah sai qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam innamal a'malu binniyat, ƙarshe sai ya ce maka kha'un, sai rubuta ma kha'un, mimun, dalun, ta'un, sai ce ma a kafun, sai ce nunun. Abin da yake nufi kha'un Bukhari ne rawaito, mimun Muslim ne rawaito, dalun Abu Dawud ne rawaito, ta'un Tirmidhi ne rawaito, nunun Nasa'i ne rawaito, qafun Ibn Majah, Muhammad bin Yazid al-Qazwini, shi sa ya sa masa qafun. Kaga wanda bai san wannan ba sai dinga ɗauka kamar an gama kawo hadisin an rubuta kuma huruful hijaiya. A'a, wannan huruful hijaiya da ga an rubuta alama ce, amma ramzi ne. Kamar a ce da turanci da ake cewa formula, formula ce aka baka. Shi sa akwai wani littafi da ya shahara, ana karanta shi gaba ɗaya a West Africa ɗin nan, Najeriya, a Kamaru, a Najeriya, Niger, Mali, Ghana, Senegal, duk West Africa ɗin nan, har ma da wasu ƙasashen Afirka. Shine Mukhtar al-Ahadith Nabawiyya. Ko ya san littafin ko?
Mukhtar al-Ahadith Nabawiyya. In ka ɗauko Mukhtar al-Ahadith Nabawiyya, za ka ga an tsara shi ne a irin wannan. In ya fara da hadisai masu alhamza, sai ya gama kawo su, sai ya shiga masu me, masu ba'u, sai ya gama kawo su, sai ya shiga masu me, masu ta'un, har zuwa ƙarshe. Sai ya ga a ciki ba a rubuta me waye rawaito hadisin ba ko, amma ga hadisai da yawa masu amfani. To idan kana so ka rawaito, ka san wanda ya rawaito su. Shi ma mai littafin ya taƙaice ne, a Sayyid Ahmad al-Hashimi wanda ya wallafa littafin, tunda a jikin duk gaba ɗaya hadisan ya ɗauko su ne Aljami'ul Kabir na Imam Suyuti. To amma shi ma da yake na so taƙaita ne, in ya sa ma wannan rumus ɗin, wannan harufan, littafin zai yi girma. Shi sa shi ma sai ya shafe su, saboda yana ya ɗauka kai ma ka sani, kai ma ka san Aljami'ul Kabir ɗin. Dan haka da hadisin da ka gani a wannan littafin shi Mukhtar al-Ahadith Nabawiyya, kana so ka rawaito, kana son ka san waye rawaito wannan hadisin, sai ka koma a cikin Aljami'ul Kabir na Imam Suyuti, zaka samu hadisi. Amma an ka ji na gaya maka yadda zaka iya gano wanda ya rawaito shi. In ya gama zai ce maka alhamza, ai zai ce maka misali kha'un, Imam al-Bukhari kenan, Imam al-Bukhari a cikin Sahih al-Bukhari. Wani sai kuma sai ya ce ma khad. In ya ce ma khad, ina nufin Imam al-Bukhari a cikin Adabul Mufrad. Zai ce ma Muslim, sai ya ce ma maq, Muslim a cikin Muqaddima. Haka zai ce ma misali kafin. In ya ce ma kafin, ina nufin waye rawaito, yana ce rawahul Hakim. In ya ce ma haq, ina nufin waye rawaito shi, rawahul Baihaqi. Kaga wannan littafin yana buƙatar gaskiya ɗaliban ilimi samu su masa aiki. Ma'ana wannan littafin ya shahara, kusan ba inda ba a karanta shi, Mukhtar al-Ahadith Nabawiyya. Sai ka ɗauko Aljami'ul Kabir, tunda a wannan Aljami'ul Kabir na Imam Suyuti kusan a nan ya ɗauko, to sai ka ɗauko a nan zaka dinga gano wannan hadisin wannan ne ya rawaito shi, wannan hadisin wannan ne ya rawaito shi, wannan hadisin wannan ne ya rawaito shi. Sannan abu na biyu kuma, hadisan a ciki akwai raunana, akwai masu kyau. Shi ma in kana so ka san wannan hadisin ya inganta ko bai inganta ba, sai ka je ka ɗauki Sahihul Jami'us Saghir wa Ziyadati da kuma Sahihul Jami'ul da Dhaiful Jami'us Saghir wa Ziyadati. Akwai Imam Malam Albani, shi ma Allah ya ji kansa, ya ware hadisan Jami'ul Kabir, Jami'ul Saghir na Imam Suyuti, ya ware hadisan da suka inganta da wanda ba su inganta ba. Kaga nan sai ka dinga sanin wannan hadisin ya inganta, wannan bai inganta ba. To shine a taƙaice yadda za a yi mutum kuga ya iya gane ga yadda malamai suke amfani, a salon da malamai suke bi wajen ruwaito hadisi a cikin littafansu. Amma kun ga anan da yake mai littafin shi ya kayansa, ba mu buƙatar yanzu mun gama karanta wannan hadisin mu ce kuma rawal Bukhari. Ai dama mun san Bukhari ne ya rawaito shi ko, amma sai dai da bambanci mu ce rawal Imam Bukhari fi me, fil Adabil Mufrad, ya rawaito shi a cikin littafin sa me, Al Adabul Mufrad. To dan haka hadisin sai yake cewa manzon Allah ya ce an tambaye shi wani aiki ne fi soyuwa a wajen Allah madaukakin sarki, sai ya ce me, qala as-salatu ala waqtiha, shine yin sallah akan lokacinta. Me yake nufi da yin sallah akan lokacinta? Shine kai sallah a cikin lokacinta kafin ya fita. Akwai riwaya da ta zo take cewa yin sallah as-salatu fi awwal waqtiha, yin sallah a farkon lokacinta. Wannan riwayar Ibnu Khuzaima da Ibnu Hibban suka fitar da ita a cikin me, a cikin littafansu. Amma da yawa daga cikin malamai sun ce wannan riwayar da'ifiya ce, cewa as-salatu fi awwal waqtiha ana nufin aikin da Allah ya fi so shine me, kai sallah a farkon lokaci. To shi wasu malamai suke cewa duk aikin da za ka yi wanda ya jibanci Allah madaukin sarki ne, akwai aikin da Allah madaukin sarki za ka yi wa, ma'ana ladan Allah zai baka, aiki ne na samun lada, bai ta'allaka da ka kyautata wa ɗan adam ba. To a cikin ayyukan da za ka yi gabaki ɗaya babu abin da yake sallah. An gane abin da nake nufi? Ma'ana aikin da za ka yi, duk wani aiki da za ka yi wanda yake tsantsan ibada ce ga Allah, wanda in kai wannan ibadar ba wanda zai amfana. Yanzu in kai sallah wani zai amfana da sallarka, amma kyautata wa iyaye ai wani abu ne da za ka yi za ka samu lada kuma amfanin zai kai kan wani ko? To a cikin abin da za ka yi amfanin sa ya kai kan wani, babu kamar jihadi, a babu kamar kyautata wa iyaye, babu kamar kyautata wa iyaye. A cikin duk wani abu da za ka yi da amfanin zai taɓa wani, babu kamar kyautata iyaye. Kun ga a cikin abubuwan da mutum zai na samun lada wanda abin zai tsallaka ya taɓa wani, akwai me? Akwai ciyarwa, ko za ka ciyar da wani mutum. Akwai ka kyautata wa 'ya'yanka, ka kyautata wa matarka, ka kyautata wa maƙotanka.
To ba aikin da za ka yi na samun lada wanda amfanin zai tsallaka ya shafi wani da ya fi kyautata wa iyaye, babu. A kuma ibadar da za ka yi da take tsantsan ibada ce da ladan kana neman lada ne a wajen Allah, babu kamar sallah. Sannan kuma ibadar da mutum zai yi ta taimakawa addini, ka taimakawa wannan addinin na musulunci, babu kamar jihadi, ka yaƙi saboda ɗaukaka kalmar Allah madaukin sarki. Don haka a shi sa wannan hadisin sai ce aikin da ya fi kowanne shine bin iyaye, sannan sai me? Sannan sai jihadi a bisa ɗaukaka kalmar Allah maɗaukin sarki. Shi sa duk mutumin da ya kiyaye waɗannan guda uku, to abu ne mai sauƙi a wajensa ya iya kiyaye duk abin da ya biyo bayan wannan. Abu ne mai sauƙi ya iya yin azumi, abu ne mai sauƙi ya je ya hajji tunda har ya iya yin sallah, abu ne mai sauƙi ya iya ba da zakka. To duk mutumin da ya iya kyautata iyayensa, to abu ne mai sauƙi za ga dawa ya dawo ya kyautata ƴan uwansa, ya kyautata wa maƙotansa, ya kyautata duk wanda ya cancanta ya kyautatawa. To haka nan duk wani abu na addini, ba abin da ya kai mutum ya mai ya iya ba da ransa wajen ɗaukaka wannan addinin. Shi yasa yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi ya zantar da ni waɗannan hadisan, wala wistazattuhu, da na nemi ya ƙara mun, la zadani, ce da ya ƙara mun. To sai hadisi na biyu ma da yake cewa shi kuma a qala haddathana Adam, Imam al-Bukhari ya ce Adam ya zantar da mu, qala haddathana Shu'ba, ya ce Shu'ba ya zantar da mu, qala haddathana Ya'la ibn Ata, ya ce Ala dan Ata ya zantar da mu, an abihi, daga babansa, an Abdullahi bin Umar, daga Abdullahi dan Umar, qala ya ce ridar Rabb, yarda Allah, fi ridal walidi, tana cikin yardan mahaifi, wa sukhtur Rabb, haka na fushin Ubangiji, fi sukhtul walid, yana cikin fushin a mahaifi. Ga shi ma wannan hadisin shi yake cewa al-mawquf. Al-mawquf shine hadisin da yake magana sahabi ce, ya tabbata, ta tabbata ingantaccen magana, magana sahabi ce, amma bai ɗaukaka ta zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To muna amfani da maganganun sahabbai ne saboda me? Saboda Allah madaukin sarki ya umarce mu mu yi biyayya gare su, sannan kuma mu fahimci addini irin yadda sahabbai suka fahimce shi. Saboda Allah yana cewa wa may yushaqiqir rasul min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabilil mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Duk wanda ya sabawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bayan shari'a ta bayyana gare shi, kuma ya ƙi bin hanyar muminai. Wace ce hanyar muminai? Shine hanyar sahabbai. Naka kenan ashe duk sanda zaka yi magana zaka ce ina hujja da Qur'ani da hadisi bisa fahimtar magabatan farko. Su ai magabatan farko? Sahabbai. To shi sa maganganun sahabbai hujja ce mai zaman kanta addini. Da haka wannan hadisin mawqufi ne. To amma kuma mun samu hadisin da ya inganta kuma ta wata hanyar. Mun samu hadisin ya inganta, hadisin ya zama cewa ya sadu da manzon Allah sallallahu alaihi, magana annabi ce sallallahu alaihi wasallam, a wata ruwayar daban, ba wannan ruwayar ba. Kuma wani sahabin ne ya faɗe ta, shine Abdullahi dan Amr dan As. Shi kuma ya rawaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ridar Rabb fi ridal walid wa sukhtur Rabb fi sukhtul walid. Yarda Allah tana cikin yarda iyaye, haka na fushin Allah yana cikin fushin iyaye. Wannan ruwayar Imam Tirmizi da Imam Al-Hakim suka rawaito ta. Mun kenan mun samu hadisi ingantacce cewa manzon Allah sama ya faɗi cewa idan kana son ka sami yarda Allah madaukin sarki, to kai me? Ka sami yarda iyayenka. Idan kuma kana son fushin Allah madaukin sarki, to ka fusata iyayenka. Ma'ana kenan duk abin da mutum zai yi na ƙoƙarin yin ibada, in ya zama to iyayen suna fushi da shi, to ba zai iya samun yarda Allah ba. Haka na duk abin da mutum zai yi na ƙoƙarin a ya ga cewa kyautata Allah maɗaukin sarki, amma kuma iyayensa suna fushi da shi, to ba zai samu wannan yardar ba ta Allah maɗaukin sarki. Yasa kun ga kenan in dai ba iyaye saɓe sabo suka ce mutum yayi ba, Ba magana iyayen da sun takura mun, sun mun kaza, sun waye, sun kaza. Allah madaukakin sarki ya jero mana irin abubuwan da iyaye suka sha na wahala, game da za mu zo mu karanta a nan gaba. Wannan wahala da suka sha wajen tarbiyyarka, ba yadda za ka iya rama musu. Sannan kuma wannan biyayya da za ka yi musu, za ka yi biyayya ne saboda me? Saboda Allah ne ce a yi. Kun ga anan sai ya kawo mana da cewa babana ina yaro bai mun kaza ba, ko baya biya min kuɗin makaranta, in yi ta wahala na ɗauki nauyin karatuna, amma yanzu kuma gashi na girma, na zama babban ma'aikaci, dan haka kuma yanzu ya zo ya ce maka kaza. Kaka duba wannan. Me za ka duba? Haƙƙi ne ka kyautata masa, sai ka kyautata masa ɗin. Amma magana ka dinga kawo wannan abubuwan, ko kuma babata ta yi watsi da ni, ta mun kaza, ta mun kaza, a'a. Kai me ya kamata ka fara dubawa? Cewa Allah ne ce ai. Ki ta yi wa bil walidaini ihsana. Shi sa Allah ya ce to in ka tashi ma fala taqul lahumu uffin, kakka gaya musu wata magana da take nuna cewa ka gaji ko ka kosa. Shine abin da Bahaushe ya ɗauki wannan kalma ya ce kakka ce musu uffan, ko ba na faɗa haka ba? Shine uffin. Kakka gaya musu wata magana ko ya take ta nuna cewa kai ka kosa. Wala tanharhuma, kuma kakka yi musu tsawa, kakka kyare su, ce dalla ya zaka ce mun kaza, a'a, ba mahaifi ba. To dan haka kenan kun ga a cikin abubuwan da Allah madaukin sarki yake umarta da suna kyautatawa, ba abin da yake girman kyautata iyaye, kamar da ya tabbata a cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai mas'ala ta biyu da malam zai shiga, shine mas'alar matsayin uwa a cikin addinin musulunci. Domin me? Ita uwa din kamar an fi sakaci da haƙƙinta, saboda ta fi sosai, kuma mutum ya fi zama da ita. Shi sa za ga cewa sai ake yawan yin sakaci wajen me? Wajen ba ta haƙƙinta. Sai ga mutum ya zo amma me? Baya tsayawa ya bi mahaifiyarsa yadda ya kamata kamar yadda yake uba, saboda shi uba bai cika sakin fuska kamar yadda uwa take sakin fuskar ba. To sai ake so a nuna ma matsayin mahaifiya addini. Shi sa malai ce babu birrul um, babun da ke bayani akan biyayya ga uwa. Qala dasana Abu Asim an Bahz bin Hakim an abihi an jaddihi qala qultu ya Rasulullah man abar. Malai ce haddasana Abu Asim, Abu Asim ya zantar da mu, an Bahz bin Hakim, daga Bahz dan Hakim, an abihi, daga babansa, an jaddihi, daga kakansa. Qultu, yace ya Rasulullah, nace ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, man abar, wa zan yi wa biyayya? Qala ummaka, sai ya ce babarka. Qultu man abar, sai na ƙara cewa wa zan yi wa biyayya? Qala, sai ya ce ummaka, ya ce babarka. Qultu man abar, na ƙara cewa wa zan yi wa biyayya? Qala ummak, sai ya ce babarka. Qala abaka, sannan sai ya ce babanka. Thumma al-aqrab fal aqrab, sannan mafi kusanci da kai, sannan mafi kusanci da kai. Kun ga anan an nuna cewa ayi uwa biyayya so uku ko, sannan a gangaro kan mahaifi. Abinda hadisi yake nufi cewa uwa tana da haƙƙi mai ƙarfi na yadda kusan haƙƙinta bai gaza na uba ba, bal ma ya fi na uba. Haƙƙinta yana da ƙarfi, ana ƙara ƙarfafa ma haƙƙin uwa cewa haƙƙin uwa fa ma ya fi na uba. Saboda me? Saboda Allah maɗaukin sarki ya ɗora mata wasu abubuwa guda uku da uba baya yi. Shine abin da makaranta a waccan ayar, wa wasanal insana bi walidayhi ihsana. Mun yi wa mutum wasici da ya kyautata wa iyayensa. Sai Allah ya magana uwa, hamalatu ummuhu kurhan, babu wasu ta ɗauki cikinsa a wahalce, wa wada'athu kurha, kuma ta haife shi a wahalce. Kaga wahalar ciki da ƙwarnafi da laulayin ciki uba yana yi? Kaga uwa tana shan wannan wahalar. Sannan wa wada'athu kurha shine wahalar naƙuda, wahala haihuwa. Uba yana wahala haihuwa? Kaga bi kenan ko? Sai Allah ya ce wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahra, da cikinsa da yaye shi ana ɗaukar wata 30. Kaga goyo da reno da waye duk uba yana yi? Bal ma za ga in ka ɗauki ɗan kana ta marmari, ka ɗauke shi kana murna ɗanka ne, da ya ma fitsari sai ka ci ke ungo ɗanki ko? Wato an zo lokacin da wahala kai ba za ka iya jure wannan wahalar ba, amma ita za ta ɗauka a haka ta jure, ta duk abin da za ta yi, ya mata kashi, ya mata duk abin da zai yi. To saboda wannan girman haƙƙin ya zamanto cewa an fifita ta da waɗannan abubuwan guda uku. Amma ba fa ana nufin cewa Sai ka yi wa babanka abu sau uku sannan za ka yi mahaifinka ba. A'a, abu na abin da ake nufi shine indal muzahama, shine lokacin da abu ya zo ba yadda za a iya yin ɗaya, ka iya yin guda biyu ke abubuwa ne guda biyu, ba yadda za ka iya yin ɗaya sai ka saba ɗaya. Kamar za ka yi tafiya, baban ka ce ka yi, babu ka ce kuma ka yi, kuma ya kama dole sai ka yi tafiyan nan, kaga nawa za ka ɗauka a ciki? Malamai suka ce sai ka ta ba uban haƙuri sai ka yi tafiyar. Haƙƙinsa ne shi ka gaya masa magana mai kyau mai daɗi, amma anan dole haƙƙin uwa za ka bi, ita ce a sama. Wannan shine kusan abu na jamhurin malamai suka tafi a kansa. Duk da dai akwai maganganu da yawa, wasu malamai suna ganin daidai suke, sai ka haƙura da tafiyar. To kuma in ka haƙura da tafiyar ai kawa kai bai ga uwa ko shine sai ka tafi wani garin. Ma'ana za ka tafi Dubai, babanka ya ce ka je, babanka ta ce kakka tafi Dubai ɗin nan. To sai duk sai ka haƙura, sai ka samu wani garin sai ka tafi. Kaga shi baka masa biyayya ba, ita ma baka mata ba. Amma dai magana saboda wannan hadisin hujja ne akan cewa haƙƙin uwa za a gabatar lokacin da ba yadda za a kai. Amma shi kuma ba yana nufin, ku lura, ina ƙara jaddada wannan ne saboda wasu na abun gurgu ya fahimta. Za a samu wata mata sun bata da uban, uban ya mata kace-kace, mata wulaƙanci, mata komai. To sai wani ya dinga cewa dan ya rama babarsa sai ya je ne babansa magana. Ita kuma ya dinga cewa kakku ubanku biyayya, kakku masa kaza. A'a, yana da haƙƙi shi ma akan yaran. Kake ɗauka ba shi da haƙƙi a kansu. Yadda kike da haƙƙi a kansu na biyayya, shi ma yana da haƙƙi wannan haƙƙi. Inda kawai aka ce shine abin da ba zai taɓa yiwuwa ba, amma shi ma a lokacin sai ka ba shi haƙuri. Shine wa sahibu ma fi duniya ma'rufa. Da Allah yake cewa ko shirka suka ce kai kakkai shirkar, amma kuma ka suna da su lafiya. Shi sa a hadisin Abu Huraira wanda yake cikin Sahih Bukhari da Sahih Muslim, wai wani yazo ya ce man ahaqqu bi husni suhba, ya manzan Allah, wa ya fi kyautata, wa ya fi dacewa in kyautata wajen zamantakewa? Sai shi kala ummaka thumma ummaka thumma ummaka thumma abak thumma adnaka adnak. Manzo Allah sai yake cewa babanka, sannan dai babanka, sannan dai babanka, sannan babanka, sannan mafi kusanci da kai, sannan mafi kusanci da kai. Da haka wannan ba yana nufin cewa ke a matsayinki na uwa dan kun bata da uban yaran nan, ya miki wulakanci, ya kore ki, ya miki duk abin cin mutunci, kuma ki dinga zuga 'ya'yan cewa kada ku yi mahaifinku biyayya, ai ni ce uwarku, ai an ce haƙƙi na yafi ƙarfi. Eh, haƙƙin ki yafi ƙarfi, amma ba inda aka ce kuma saba mahaifinsu. In kike haka wallahi ba za su yi albarka ba, ba inda yayan za su yi albarka. Kai kuma an ka biye mata haka, ka je kai wa mahaifinka rashin kunya, to wallahi ba za ka yi albarka ba. Kakka ɗauka wai haƙƙin uban ya saraya, ba wani haƙƙinsa da ya saraya. Dan me? Yana da haƙƙi shi ma. Allah ce wa husnul insana bi walidayhi ihsana, a wajen wani wajen yace husna. Duk gaba ɗayan su. Wannan hadisi yana magana akan cewa in an samu abun da ba zai taɓa yiwuwa ba sai dai ke ɗaya, ba zai yi kai bi ba, to shine a lokacin zaka yi me? Zaka bi na uwa. Amma shi ma uban dole ka zauna da shi lafiya, ka je ka gaya masa cewa ba zai taɓa yiwuwa kai wannan abun bane, akwai wani abu da kake so in maka. Saboda me? Saboda kun ga an ce sannan ka bi babanka ko? Sannan kuma ayoyin da muka karanta a baya duk sun nuna mana cewa iyayen nan guda biyu zaka kyautata musu. Dan haka wannan hadisi ya nuna mana cewa haƙƙin uwa yana da girma. Sai malam ya ce qala haddathana Sa'id ibn Abi Maryam qala akhbarana Muhammad. To hadisin dai abin da yake magana akan sa kenan, cewa a haƙƙin uwa yana da girma, amma kuma wannan bayanin nufin cewa ai watsi da haƙƙin uban ba. Shine sanda wani abu ba za ka iya raba shi biyu ba sai ke na uwa, amma shi ma uba ka kyautata masa. Dan haka duk mutumin da yake son samun albarka, mu dawo a nan, to uwan nan fa kada ai watsi da ita. Sau da yawa za mu ga cewa kamar mun fi kyautata wa iyaye mazan akan iyaye matan. Sannan kuma kai a matsayinka na uba, kakka ce a'a ita uwar lalle lalle sai dai a mata ƙasa da abin da ake maka. A'a, haƙƙinta ita ma yadda kake da haƙƙi haka aka take da haƙƙi ita ma. Bal ma nata haƙƙin yafi naka girma. Dan wani zai zo misali yana da uba, ina da ɗa, ɗan nasu yayi kuɗi, in ya sayo uwan mota sai shi dan me zaka sai mata mota, ni zaka sayo mota, ita kaka sai mata. In ya gina uwar gida ce aka gina mata, ai ni zaka gina, sai abin da ke da uwar taka a ƙarƙashi na kuke. A wannan babun aure daban, babun kuma yawa uwarsa ihsani shi kuma daban. An gane ko? In ya baka ₦1000, ita ma ya bata ₦1000. Ba ta ma ka ce kai a bata 500, kai 1000 za a baka, a'a ba wannan.
Da haka ina ganin a nan za mu dakata yau darasin namu, saboda a muƙaddima muke, shi yasa muka ɗan ja a muka ɗan yi bayanin isnadi. Amma insha Allah darasi na gaba za mu ci gaba da karatu kamar yadda muka saba yi. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, abinda muka kuskure kuma a Allah ya fi mana. Wa subhanaka allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.
وصف النبي المصطفى بحر السماحة والصفاء.